الرحمن الرحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. هذه جهنم التي كنتم توعدون. اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون. ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا.
آمين.
اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه.
آمين.
وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه.
آمين.
Yau 22 ga watan 9, watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1447. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. To, aya dai sura za a tashi cikin Suratu Yasin. Aya kuwa 59. Sallama kuma wa alaikumussalam. Bai ba karanta ba. Ta ka bari sai an zo ma wannan, amma dai sai a mai nawa? 67 da ƙarshe ne ma shi, ƙarshen ma ne. Wurin. Lamasakhna ai, ha? Da bakwai kace ko shida? Walau nasha'u lamasakhna ala makanatihi. Wai.
Inda mun ga dama da mun narkar da wurin da suke kai. Da su da wurin gaba ɗaya narke. Fa mastata'u mudiyan, ba ci gaba. Wala yarji'una, ko ba za a dawo baya ba. Wa ga ne mai bata a ruwa. Ci gaba ba dama, baya kuma babu dama. Ko abin nan igiya. To sai dai da ita za a iya faɗuwa. To haka. To yanzu dai ayan da ake ciki 59. Lamma zakara ta'ala jaza al-muttaqina. Lokacin da Allah ya ba mu labari sakamakon masu taƙawa. Allah ya sa mu cikin su. Zakara jaza al-mujrimina. Wa'innan Allah ka tsare mu daga sakamakon su. Wa annahum yuqalu lahum yawmal qiyamati imtazu imtazul yawma ayyuhal mujrimun. Mai mujrimai ku ware gefe daga gefen mummunai. Kawai dama inda wannan suka taru masu laifi ne. Wa'incan ko masha Allah. Tamayyazu anil mu'minina wa kunu ala hida, ku kasance ku kaɗai. Liwabbikhahum wa yuqarri'ahum ala ru'usil ashhad. Domin zargin su, tozarta su, kaskanta su a gaban jama'a. In kai laifi, laifi kai laifi, a faɗe shi a yi ma hisabi a gaban jama'a, wannan akwai nau'in ladabi daban. Kabala an yi dakhilahum an-nar, kafin ya shigar da su wuta. Fa yaqulu lahum, ya ce ainihin zai ce masu, ayata 60, alam a'hadu ilaikum, ba mun yi da ku ba, ai amurukum wa usikum ala alsinati rusuli, ala alsinati rusuli, wa aqulu lakum ya bani adama alla ta'budu shaytan. Ba na umurce ku ba, ba mu yi alƙawali da ku ba. Alƙawali shine umarni. Muku wasiya ala alsinati rusuli, ta harasan manzannina. Wa aqulu lakum ya bani adama alla ta'budu shaytan. Ba mu yi haka da ku ba. Kala budda ce an yi. Allah mu an yi haka. Ga manzanni nan na nan, wannan na nan. Ai la tuti'uhu, kada ku bi shaytan. Wa hadha at-tawbihu yadkhulu fihi at-tawbihu to an jami'i anwa'il kufri wal ma'asi. Wa hadha at-tawbih, wannan zargin, tawbih zargin, yadkhulu fihi at-tawbih, wani zargi zai shigo ciki, an jami'i anwa'il kufri, daga zargi akan dukkan ɓangarorin kafirci. Nan dai guda ɗaya ne to, amma dukkan wani nau'i na kafirci ya shigo ciki. Wal ma'asi. Li'annaha kulluha ta'atu lish-shaytan. Sabo. Sabo laifuka kenan ne, jam'in sabo. Bai da jami'i. Bai da jami'i. Sabuka ba za je kai. Kai na ga gari da ake sabuka. Da an kalle ka ce ya ce ana kallon ka ce ba za ka faɗi ba komai ya yi daidai. Wato sabo ya gari da yawa. An bai da jami'i. Sabuka sai dai a canza masa suna. A ce laifuka. Kai, kakare da shi ma wannan.
Sabe-sabe.
Saɓe-saɓe ya satule a jikinsa kenan. Da gashi bai da lafiya, jikinsa ya sassaɓe. Saɓanni. Sai a canza laifi, a canza dai kalman, a mayar da ita saƙo shine laifi, laifi kuma laifuka, wannan lahiya lahiya kowa ya san shi. To duka ɓangarorin laifuka sun shigo ciki a ruwan sanyi. Li'anna kulluha ta'atu shaitan lishhaitani wa ibadatu lahu. Innahu lakum aduwwun mubin. Shaitan ɗin nan maƙiyi ne a gare ku. Kai aiko ba mu sani ba, ina bayyane bayyanannar adawa ma. Maƙiyarsa mai bayyanannar ƙiyayya. Ai shi maƙiyi na ɓoyewa, shi shaiɗan bai ɓoyewa. Mai bayyanannar ƙiyayya, adawa. Fa haddartukum minhu gayat at-tahdhiri. Na gargaɗe ku daga shaiɗan ɗin nan gayan gargaɗi. Wa anzartukum an ta'atihi. Na yi muku gargaɗi daga yi masa ɗa'a. Wa akhbartukum ma yad'ukum ilayhi. Shine wa akhbar, da ba ku labari kira da yake muku zuwa gare shi. Aya ta 61, wa amartukum an ta'buduni bimtithali awamiri wa tarki zawajiri, ta hanyar bibiyan umarnonina da barin abubuwan da na hana. Haza ay ibadati wa ta'ati wa ma'asiyati shaitan. Yace zawajiri ko haza mana wannan ai ibadati, wannan ibada da ke shaitan ta wace ta'ati wa ma'asiyati shaitan, da kuma saɓawa shaitan. Wannan bauta min ne, wannan ainihin min biyayya ne, saɓa shaitan min biyayya ne. Haza ai hazan ne guda da zai koma ibadati wa ta'ati wa ma'asiyati shaitan siratun mustaqim. Shine hanya miƙaƙƙe, shine miƙaƙƙen hanya. La iwijaja fihi. Idan mutum ya bi wannan hanyar tiryan tiryan, ba inda zai zame sai gidan aljanna. Bautan Allah ba, da'a ga Allah ba, saɓawa shaiɗan ba, wanda duk ya riƙe wannan ba inda zai zame, ba inda zai tsinci kansa sai gidan aljanna. Komai maka ka kalla, wannan da'a ga Allah ne, ci gaba da yinsa, wannan saɓawa Allah ne, bashi. To idan kai haka, suka na siratin mustaqim. Me ke tuna siratin mustaqim? Fa ulumus sirati, ko? Fa ulumus sirati al-mustaqim wa a'maluhu tarji'u ila hadain al-amrayn. Ilimin hanya da kwana-kwananta, al-mustaqimi wa a'maluhu, ayyukansa, tarji'u ila hadain al-amrayn. Falam tahfizu ahadi, sai gashi ba ku kiyaye alƙawari da kuka yi min ba. Walam ta'malu bi wasiyyati, ba ku yi aiki da wasiyyar da na umarce ku da ita ba. Fa walaitum aduwwakum. Kuma mutane a gaban Allah lokacin kowa ya yi shiru. Su ma sun yi shiru yadda ka san ba sa jin me ake faɗi. Tunda su akwai sun koyon baka san me ake faɗi ba, amma akwai shiru laifinka ya kai laifi yadda ka san ka tsinke da fitsari. Ta saboda haka nan sun yi irin wannan shiru, sun yi gum, sun yi gum. Saboda kana haka, me yake da suna? Ma wani wa fawalaitum aduwwakum. Sai aya ta 62. Fa adalla minkum jibillan kathira. Shi shaiɗan ɗin nan sai gashi ya ɓatar da Al'umma da yawa daga cikinku. Ka fasan wannan shaiɗan ne, ka san fa wancan umarni ne na Allah, sai mutum ya bar umarnin Allah sai ya ɗauki saɓon ibi umarnin shaiɗan ɗin. To yau ga ka ga Allah. Shaiɗan ɗin kuma gashi can cikin turu. Ana jira ne a gama sakamako a zo kan sakamakonsa ka ga inda za a koma da shi. To adalla minkum jibillan kaseeran wanda bai ma kamata ba. Ai khalqan kathiran shine jibilla. Afalam takunu taqilu, yanzu mai isa ba ku kasance masu hankalta ba. Da na sani ƙayya ce, a can baya take, sai abu ya auku tukuna, to gashi wannan kan ya riga ya auku. Afala kana lakum aqalun ya'murukum bi muwalati rabbikum wa waliyyakum alhaqq. Shin hankalinku, afala kana lakum aqalun, ba ku zama kuna da wani hankali ya'murukum bi muwalati rabbikum da zai umurce ku ku goyi bayan mahaliccinku, ku rabu da ƙarya. Ƙabilan kuma cewa suke cewa fure take ba ta yaya, takan yi fure laɓa-laɓa, magana dai tana da zurfi, sai mu bar musu kayansu tun da muna da Ƙur'ani. Ƙaryan nan ba za ta ɓulle ba, wannan hanyar nan ta ƙarya ba ta ɓullewa, tun daga irin sakamakon inda take ɓullewa, ga abun da sakamakon tarbiyyan nasu ke kasancewa, saɓawa iyaye. Shi ne sakamakon tarbiyyar. Saɓawa a ainihin mazaje mata. An yi karatu, an yi ilimi, amma kuma an baro tarbiyya a can. Wanda aka tafi da ita daga gida an ajiye ta a can, an sako sabuwa. In ma an ce musu ku koma ku ɗauko abin da kuka je da shi, ba za su ɗauko shi ba. Babu shi. Afala kana lakum aqalun ya'murukum bi muwalati rabbikum wa waliyakum, da da'a wa majibincinku alhaqqa, wa yasjurakum, ya gargaɗe ku an ittikhadi a'adal a'da'i lakum, ya hana muku bin mafi ƙiyayyen ƙiyayya a gare ku waliyan, mana yasjirukum an ittikhadi a'adal a'da'i lakum waliyan. Falau kana lakum aqalun sahihun, inda kuna da hankali lafiyayye, lama fa'altum dhalika, sai da ba ku aikata wannan ba. Aya ta 63, fa id ata'tum ash-shaytan, to tunda kun yanzu kun riga kun bi shaytan, wa adaitumur rahmana wa kadzabtum bi liqa'ihi, kun ƙaryata saduwa da shi, wa warattumul qiyamata daral jaza, yau ga ku a alkiyama. Duk maganan da ake tsaye tsaye, ai ina tausayin kai na ran nan. Mutum ne yana son faɗin wata magana ce, ina tausayin kai na. Wannan da mutane yanzu banda lalura ce ta same su ba, suna yi da gangane, bai iya tsayawa da minti ɗaya. A in kana tsaye da shi yanzu zai ce to ɗan shiga ciki mana. Don san ce a dafa nan. Da magana shiga ɗaki na ce tsaya daga nan. Dafa nan. To yanzu ya aka yi kaza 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 kaza, sai ka ga ina gumi, ina neman nan inda yake a zauna. To wannan in ya shiga maka ɗaki ya zauna, yaushe zai fita? Ai yanzu a tsaye tsaye ake. Yadda dai mutum ya gano halin da duniyar nan take ciki, to ya tafi tsaye tsaye. Duk wanda kaga ina zama bai gano duniyar nan ba.
Har ina da wani ɗan lokaci da zai huta ya je ziyara a ga jama'a, irin ziyara irin ta bata Bahaushe. Ka je a zauna da an tattauna, gobe ma wurin mu haɗu, ka samu ka ga mutum kullum zai taso daga wani wuri a ce maka zai zo ya zauna a hira a wurin, wai liman ne. Bi'sal Imamu. Imamu haza. Sai ka je wuri ka je ka hira. Shi masallacin ka baka da wurin da zaka zauna, baka da al'umma wurin da zaka tara ka nuna musu ga abin da Allah ce, ga abin da Allah yana, baka da wa'inda zaka zauna, ga yaran anguwa nan, to tara su wannan. Su zame maka abokai har ka amfanar da su. A'a. Sai taso ya zo wani zauna, ba saye ba sayarwa, sai dai gama gulmansa, kuma wai in an kira sallah ya tashi daga nan ya tafi je yi sallah. Malam, an taru gaba ɗaya dai an zama munafukan. In ban da ba don haka ba, rumfar da yake zace malam tashi ka bar nan. Gaskiya ba za mu iya zama da kai ba, ba za mu ɓoye maka ba, saboda gobe kiyama. Tashi ka tafi. Ba mu iya barin ka nan. Saboda haka nan gashi dai yanzu kun zo wurin. Gashi kuna wurin, wa warattumul qiyamata daral jazai. Wa haqqa alaikumul qawlu bil azab. Gashi maganan azaba ta tabbata akan don ma'azabta za a kai ku daga nan. Haqqa alaikumul azab. Haqqa alaikumul qawlu bil azab. Fa hadhihi jahannam allati kuntum tu'adu. Kaga lokaci ana hadhihi, ido zai ɗaga tun da kaga Allah zai nuna. Ya nuna hadhihi jahannam, ido yayi falau wajen inda ya nuna. Tunda kaga ba za a cewa abu hadhihi ba. Kamar a ce baka, ba a ce baka fa hadal misbah, to dole in haka hadal misbah. Kaga ko za ku kowa zai ɗaga ya gan shi, gashi a sama ina wurin inda za a gan shi. To kaga jahannama haka za a kace mata ha fa hadhihi jahannam. Wannan jahannama ce kafin a rufe ya tsaya da magana tana rubuci, tana ambaliya, tana toroko, tana borukowa. Ba bayani. Ita aka yi alkawari za a kai ku ciki, nan ne gidanku. Ai kaga nan kamar yadda can daɗi ya sa mutum da ana mutuwa da ya mutu, ai wannan ma da a ce azaba kafin a yi mutum azaba zai iya mutuwa da ya mutu a ciki. Tunda a duniya ai mutum zai yana mutuwa. Wani in ya ga ana rafkan wani kafin a kawo kansa zai faɗi. Ba ya faɗi ne da gangan ba, a'a, da gaske faɗuwa ya ne. Wani ma kila ya wuce. Saboda kallon abin tausayi an kama shi kamar kara an ɓalla hannu. An sa ƙarfe an ɓalla ƙafan. An nemi abun duka an kwaɗa masa ka. Ana cewa ina kaza. To kai kana layi kila tsakaninka da shi mutum biyar. Tsakaninka da shi mutum biyar. Tare aka shigo da ku daga ɗaki ɗaya aka ɗebo ku. Ka ga mai ƙaramar zuciya ai nan take ƙarshen ta sai ga ya so. Sai dai alabashi shi wannan to yanzu a kalli juna ya za a yi, ce sai a ɗage masa kila bashi sai gobe, ko kuma a taɓa a taɓa ya mutu, kaman ya mutu ya bashi. Amma kuma a takarda ne ba a yi masa fa komai ba tukuna shi wannan a bashi ko zai tashi. In ya mutu an gama, in ya tashi a sake. Subhanallah. Ga ma'azabta ana kallo. Wa tukadzibuna biha, kuna ƙaryata ta duniya, ku bari dan Allah an ki bari. Ku ji tsoro, ku yi gaskiya jama'a, abu yaƙi. Ku tsare amana ina. Kowa gwani. Fanzuru ilaiha iyana.
Ku kalle ta ido da ido. Shine ma'anan ɗin hadhihi. Fa hunaka tanza'iju minhumul qulub. To nan ne fa zukata za su firgita. Wata zugul absaru, ido ya karkace, ya kasa tsayawa ya kalla. Wa yahsulu al-faza'ul akbar, babban firgici ya tashi. Saboda haka nan wannan shi ake cewa idan an ji tsoro, idan an ji wannan magana, an yi imani, fa'ida, an gane karatu nan, an gane karatu, to a ga canji ayyukanmu. Ba wai mun ji kai an yi karatu ba, wannan magana an yi karatu ba. Ba a yi karatu ba, kai ba a yi ma karatu ba har baka canza ba. Za ka iya shiga ɗakin Allah da waya. Ka shigo ƙiyamun laili ana tilawar Ƙur'ani, wasu sun kasa cijewa suna kuka. Kai ko waya kama sai da ka zaɓa, ka zaɓa, ka zaɓi fito. To don lokaci na ne na kan so in ga mutum saboda gani yaya ɗan Hausawa ne. In ba ɗan Hausa ne ba mamaki, sai dai da yake na ɗan yawo na ga akwai yawa ‘ya'yan Hausawan wasu yankuna. Sai yasa daga nan kawanci ina ne garin ku. Ni ce daga jiha kaza ya kullo ce eh za a rena, za ka iya yi. Daga jihar nan taku ba addini kuke da shi ba. Al'adunku da na arna haka kuke tafiya jan babbi jan. To amma ma magana fito, nu abin da muka san masu fito kulawa muka sani da fito. Kulawa. Masu cin kare. Nan ne za ka ji fito, a'a shi wannan fito ya yi masa daɗi idan za a kira shi a yi masa fito. To ko da ma ga 'yan iskan gari ma in suna kiran junansu ai fito suke ku. Idan ka ji fifi tsakar dare. To idan kana da gorar ka ɗauko ka nemi wani wuri ka maki. Ka ga me ya zai aukuwa. Kana nan za ka ga mutum ya gifta. In wurin ka suka zo za ka ga an fara taruwa ana nan ne. Nan ne. Sau da kanan ga ƙofar gida. An kuma ba wurin ka aka fito ba za ka gani an sake yi. Ko can gaba da kaɗan an sake yi, an yi an haɗu akwai gidan da ake so za ka yi wa. Alaman fito, alaman ɗan iska. To sai dai ba za a yi saurin fassara shi da ɗan iskan irin wannan iskan ba. Mutane ko munafukai. Malam. Yanzu kaga nan haka ne ba na gani sosai. Da wayar wani za ta yi kuka daga nan. In na ce waye mai wayan can? To ƙarshen ta Umar ne zai ce a'a ba a nan ne ba. Ni kai na tambaya? Na ce waye mai wayan nan? Kaga ai ba da kai nake magana ba nan. Ku nan ina kallon ku. Wayan wani ne daga cikin ba na kallon shi ba. Kaga na can ɗin can amma munafukai ta bakin wani bawan Allah. Dan uwana ne ce munafukan Allah. Yaren garin su ne kuma haka. Shi munafukan Allah ba su faɗi. Kowa sai ya shiru. Sai dai mai kariya. Allah ya gafarta mallam mantuwa ce. Shin da haka ce? Na ce waye mai wayar nan? Kuka jingun jingun tsoro ne. Har a masallaci tsoro. Matsoraci a cikin masallaci kana ga zai iya kare addini a wani wuri. Matsoraci. Mai waya wannan baka ya nuna shi kace wane ne. Mai farar hular nan ne ko mai baƙar hular nan ne. Mai babbar rigar nan ne. Kai tsoro bai yi ba. Tsoro na ɓata abubuwa. Ce wane ne? Shikenan ba wani abu za a yi masa ba, ai ɗakin Allah ne na nan. Ba za a ce a rufe shi da duka ba, ba za a ce a ho'o. Ana kallon sa za a yi masa hukunci iya abin da ido yake abu na eh ya aka yi haka. Daga kalmarsa ta farko za ka gano in yana da gadara za ka ji na ce ai manta na ai kira na haka. Shi ikon Allah yau ga gaɓo.
Shikenan sai ka zo ka zauna mana a kira ka, muna cikin karatu, muna ganawa da Ubangiji mu, kai a zo a kira ka yi magana da kai, mu muna gana da Ubangiji mu, mu Ubangiji mu ba kowa ne ba. Kai ko abokinka wata tsiya ce. Kai, an yi nisa. Nisan mutane da Allah har ta kai mutane ba su san ɗakin Allah ba, balle su ba shi girmansa. Sannan aka samu shashasu barkatai, kai da kake tuhumtansa gaba ɗaya yaƙi a kanka ne. Kai ka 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 kai za a cinye. Sai dai kai ma kai ne. Kai ma ka taso musu kamar yadda suka taso ma. Ni ba ko nake tambaya ba. Kuma ni ba zan ce ba za a ce kowa da kowa ne ba, kun bani shugabancin wurin. Ai ka ko dole ne in tambaya ina mai kaza ɗin nan. Dan da na je na gano shi na zakulo shi bayan yadda zan yi da shi wani ce a bani shi. Ni da abin da zan masa. Wane ne kai? Ni ne lauya wuri kaza wuri kaza wuri kaza wuri kaza. Ga kati na ma. Kai fito. A'a, ni ma'aikaci ne. Lalura ta sa ka bayyana kanka. Tunda an ci mutuncin Ubangijinka. Ko lokacin da za a ɗauke ku aiki sai da aka ware adadin musulmi kaza, to adadin kiristoci kaza. To kai me yasa ba za ka dole da addinin ka za ka yi wa aiki, an san kana wa aiki addinin ka. Fito. Shikenan mu kuma ci gaba da harkokin mu. To mun san gwamnati ta san da mu. Tana kare mana addini duk da dai su gwamnati kiristoci ake karewa. A yanzu a zagi Annabi Muhammadu. Wanda duk aka sake zagin Annabi Muhammadu daga yau i wani abu za a ɗauki mataki a kan shi. Hai, la ilaha illallah. Kuma shi kenan tsoro ya kai tsoro, sai dai mu zuba ido. In ma ba mu yi magana ba za mu mutu. In ma mu mutu da dalili ko mu zo mu mutu a banza. Wannan cin mutunci ya kai cin a kafin watsa labarai aka faɗi. Yau da maganganu ne ake faɗi, suna faɗi a tsakaninsu kaza kaza, suna cewa ba za mu ɗauki wannan magana, ce a wannan ba gaskiya ba ne, ba za su faɗi haka ba. Ba mai hankalin da zai faɗi wannan. An su suka fito a gidan rediyo. Wannan irin gidan daga wata ƙasa aka turo, an turo daga America. Shi kenan yanzu an turo su a zagi Annabi Muhammadu, ba abin da za a yi. Waye shi? Ashe gaskiyan hajiyar nan da na sa hannu, ni ban sani na sa hannu don na rubuta ɗin Annabi Muhammadu. Ba misali na sa hannu ka na rubuta na yau muna 22 watan 9 hijira 1447 da je wani lambobin fa. Kwamfuta ba ta san su ba. A date na sace ba date ba ne ba wannan. Ai date shekara kaza kenan kaza kenan. Na ce a'a, ai na Annabi Muhammadu ne. Kawai ba sai ta fusata ba, nan garin Annabi Muhammadu ne. Ashe ni ne abu mamaki ba ita ba. Ita tana kan aikinta ashe. Ita tana bakin aikinta. Har na daɗe ni ma nan na zo na gaya muku, aka gaya maka haka, yanzu haka za a gaya maka kuma ba ku sani ba, ni na zo na ruɗa ku marasa sani ya zo tura marasa sani. Ashe an riga an gama komai, ba Muhammad Annabi Muhammadu a wannan ƙasar. Sai mu sani. Fanzuru. Saboda haka nan fanzuru ilaiha iyanan. Na'am.
Ganin ko ya
Me waya yi?
ko amma misali wannan da aka ce man awa mudisan, wannan da an ba man awa mudisan
Eh? Eh. Ya yi shawa wani ba wanda ya cewa magana mai a buga wani wayarsa ta buga a yi shiru. Musamman kaga kamar irin rintsin na an kauce layi huɗu in waya ta buga ba zan iya gano ta waye ba. Shikenan sai in ji waye mai waya aka yi shiru.
Sai abin da Allah ya sauƙaƙe. Mantawa bai kashe ba. Menene bai kashe ba? Sai na ga to mu je misali, to ya za ka yi da hadisin man awa muhdisan? Allah ya tsine wa duk wanda ainihin ya ɓoye mai laifi. Idan mai buga waya ta buga baka faɗi ba, Allah ya tsine ma albarka ƙarƙashin wannan hadisi. Muga ta tsoro. Tunda mutane munafunci ne ke tare da su, shi na son ya zama mutumin kirki a wurin kowa. Yana son kada ko makocinsa ne ko abokinsa ne in sun fita zai ce ya zaka bin wannan cin mutunci. To ya kwammace ya ɓata da Allah da ya ɓata da ɗan uwan shi. Shi ne mana. To akwai hadisi manzo Allah mai cewa man awa la'ana Allahu man awa muhdisan. Muhdisan wanda ya kirkiro abu, aka ga wannan muhdisan ne. Tunda ba a magana cikin masallaci ya kawo shi, ba goge a masallaci ya kawo shi, ba magana ko karatun Qur'ani aka yi an hana. Ana cikin irin wannan karatu can kawai wayan wani shi kabbar ya sa Allahu Akbar. Ya aikata haram. A irin wannan nutsuwa da muke ciki muna karatun Qur'ani. Tunda ba wurin kiran shi ne ba. Wanzuru ilaiha ayyaman. Fa hunaka tanza'iju minhum alqulub wa tazugu al-absar wa yahsulu al-faza'u al-akbar. Duk an wuce wannan. Misalai ne wancan. Aya 64. Thumma yuqbilu dhalika bi an yu'mara bihim ila an-nar. Daga nan a ƙarƙashe ma a ƙarƙare maganan Allah bi an yu'mara a ba da umarni su da su wa'annan ila nar. Aje to do a ɗiba a zuba a wuta. An gama masu jawabi. Yanzu gaba ɗaya komai yawan su. Ya daga ce mutuwar yawa kaka ne, ina wancan yawan jahannama ya saba hankali. In duk duniya za su kafirta a zuba su a jahannama wurin yayi yawa. Za ta ce hal min mazid, ko akwai ƙari? An mata alƙawali fa sai an cika ta. Gashi kango ba mutane a ciki. Ga ɗakuna, sauran ɗakuna GRA GRA ga sunan ba adadi. Allah kaɗai san adadin su, ba jama'a a ciki. A ɗan kalato mana. Ko ana nufin wannan tim ɗin ne suka ƙare, akwai wasu tim daga baya da za a kawo, ce an gama gaba ɗaya sun gama. Ce ina jahannama bata cika ba. Bi an yi umara bihim ila an-nar. Wa yuqalu lahum islawha al-yawma bima kuntum takfurun. Ku shiga wutan nan yau saboda abubuwan da kuka kasance kuna kafircewa, saboda taurin kanku, rashin ƙin maganan, ƙin jinku. Udkhuluha ala wajhi taslakum. Ku shiga wutar ta fiska tana ƙone ku, ala wajhi ta fiskar da take ƙona ku. Yadda in Allah ya sa mutane su shiga ba za ta ƙona su ba, amma wannan ku shiga wutan tana sha'awan ku, tana neman ku, tana kwaɗayin ku, tana cin ku, kuma ba mutuwa a ciki. Yau idan ka taka gaushin wuta baka san da shi ba mala, in kai tsalle sama ƙarshen ta sai ga mutum ya shimfiɗe. To amma wannan ba mutuwa, ka'i kanin mutum na jin zafin farkon ƙarshen ta zafin ma tsakiyar ka za ka fara jin zafin. Wannan ƴar wuta bai hayaki, wacce ba ta da hayaki. Saboda haka nan mutum gashi ina shan azaba, yana juyawa, yana mirginawa. Abun a ce ni ne Allah ya sauƙaƙe da za ka ce algarkawi, zan ce na'am. Wannan misalin ba zan buga shi da wani ba. Sai dai ku roƙa min Allah ya tsare. Allah zan amsa. Wa yuhitu bikum harraha, zafin ya kewaye ku.
Dan sai yanzu zuwan ƴar fankan nan kusan mutane da dama ɗaya ɗaya wanda bai ji daɗi ba a cikin masallacin nan. Kowa ya ce kaman yayi magana haba. Alhamdulillahi aula. To kazalika wancan tun da harrun, to harrun wancan ya wuce wanda. Wa yablughu minkum kulla mablagin, zafin zai kai duk wata makayawa. Bi sababi kufrikum bi ayatillahi wa takdhibikum li rusulillah. Aya 65. Qala ta'ala fi bayani wasfihi. Allah ta'ala ya faɗi wajen bayanin siffansu, bayani wasfihim. Alfadhi'i, siffansu mai muni au mai tada hankali. Fi dari shaqa. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim. Yau za mu rufe bakunansu. Ba magana. Ku duba ku gani. Ko jiya da na tambayi yaron nan na ce masa kai yanzu kai ne mai abin da ya ce na manta. Na manta. Wani ba ce na ce masa ka manta ne ka bata ba, na ce kai yanzu kai ne mai eh na manta. Afwahihim ga mutane neman gwaninta. A'a kaza kaza. A'a mantawa yayi. A'a menene yayi? A'a menene? Kusan mutanen abin da suka yi sun fi ne sun fi bani haushi da mai wayan. Wallahi sun fi bani haushi da mai wayan. Sun fi ba da haushi da mai wayan. Ba nan fa aka tashi mutum ran juma'a fa an yi sallar juma'a an gama lafiya. Malam wani miƙe. Aka riƙe shi fiffisge ba za menene menene. Wai hira lokaci guda da aka samu mutane da ha ku ƙyale shi, a ana shi, a ƙyale shi. Na so a gane ce dan Allah a cikin mutanen nan ko kari komai mutum ɗaya da yake ce a ƙyale shi. A cikin nan masallacin shi ma ko tsoron ne yasa ba gaya min ba. Ka samo min mutum ɗaya a cikin masu cewa a bashi. Mutum ɗaya mai cewa a bashi. Barin ba da misali na ce a Isa ne yake a bashi. Yana tattaure jama'a yana cewa ku bashi. To babu duk sabon ya kare iska. Illa ya kace an yi hayaniya, wannan na ce a bashi, wannan na ce a'a, wannan na ce sai da wani bawan Allah zai ce kai. Sai kai shiru. Ya ce zo nan, ya fice da shi. Ka fasan nan wurin kaza kaza, ka fasan nan wurin kaza kaza. Ya riga ya san komai. To menene abin yi a lokacin na ku bar ma'aikata da aikinsu. Kai ma'aikaci ne iyakaci ka hana shi. In ya gama ya hannu shi kenan. In bai hannu ba ga ma'aikata nan wanda an san su. Take su je su kama shi. Kiki kiki su ma ba dukan shi za su yi ba. Ba mutsutsukewa za a yi a sa abu ba. A'a. Nan take yanzu ba za mu ɗora wa tunda ba mu ɗebo 'yan sanda ba, ba za mu ɗebo mu damƙa musu ba, sai dai za su yi mana ɗan ƙaramin aiki kafin. Dama lauya na jira. Yana nan standby. Sau da kaɗan ga wani kaza kaza kai ya za a yi ka yi kaza kaza. Ai ba ma magana kawai da kaje kaza kaza yaya. In abun amfani za a iya fahimtar shi tunda zai amfani da hankali da kasancewar jahilcin ƙasan da wautan ƙasan zai amfani da hankali dan tambaye shi ina ɗaga zai ɗaga masa murya ce to babu komai zai buga waya. Minti 10 sun yi yawa za ka ga motar yan sanda. Sai a zo a wuce da shi. To ranka daɗe sai ka zo, to sai na zo a je a je mishi. Shi kenan ku je mu bi maganan ɗin. Menene na wa'in su taso yiwu, wa'in su taso yiwu, har yaushe sai yaushe za mu waye? Abu zai taso ana a ce ina cikin tsakiyar karatun nan har ai a gama ba ma dakatar da karatun ba, mutane na ta harkokinsu. Menene waɗanda za su yi maganin abun sun tashi sun yi maganin abun. Ga wani can a ƙofa.
Ga wani nan a gindin fila. Sun san junansu, yanzu za su kira junansu. Wani ita ce haya haya, ko wani ya taso zai shigo cikin masallaci tsirara. Ai kaga na kofan can zai yi magana. In abin ya fi ƙarfinsa, wancan zai taso. Wannan zai taso. Ko da buɗawa suka yi na sai ya shigo ya ga uban da zai hana shi, sai a zuba masa ido. Bai kamata wani tashi ce shi ma bari kai masa duka ba. Komai ka a ce masa. Har su iya damƙarsa, su damƙa shi inda za su damƙe shi. In ya zo da makami ne muka ga ya fara yanka wani daga cikinsu, sunan ne ba za mu bari ba. To shi ba ai su ma ba ma kaɗan ne ba, suna da ɗan dama. Za su iya bayan dai wa'incan suka kasa, ai mu ma ai ba mu yi zaɓe ba. Ba a ce ba ta kai a ce sansai bismillah.
Kamar misali cikin sallah, wai wani ta buga.
Eh.
Shi mai sallah kuma shi zai yanke sallah?
A aka yi sallah wannan duk ana cikin sallah, ai shiru. A ci gaba da abin, a ci gaba da sallah. In ma aka gama sallan aka ji ba a ce komai ba, a ƙyale. Mataki za a ɗauki mataki, sai dai za ka ɗauki mataki da kanka ke cewa ne bai kamata kai kaza ba, na fiskar nasiha za ka yi masa in an gama sallah. Eh. Da yi za ka za a yi masa magana a gama sallah. In an masa magana ce ba ma ko da misali na taso da faɗa ce a mala a bar min wannan kyasin. Shikenan mala an bar ma da gudu. A bar min wannan kyasin. A bar min shi. Shikenan an bar ma. Ce dole mu zama muna da tsari, tsarin mu na ake. Na ga wani ina nuna min inda wani aina cikin huɗu bai yanke jiki ya faɗi ta baya tim. Yana faɗuwa daga baya da bai iya zama ba, nan ma ya sake kwanciyawa kim kansa ta baya. Ga kamar yadda kuke zaunen nan. Ba a tashi ana ko inna lillahi sai da ya zuci. Nan take da gudu wasu mutum biyu suka shigo. Suka dafa, suka dafa, aka taba, aka taba, kai suka ji nan abun ba nan ba ne ba. Haba, idan ka san rina mai ne zuma sai suka sungumi kayan su. Ragajam, ragajam su tafi. Mu ko yanzu in aka samu irin wannan, wasu a gaba, wasu a baya, gaba ɗaya masa rabi ba sai ya tafi. A asibitin za a je a cika. Saboda tsabar rashin sanin tsarin rayuwa. Amma je a cika asibiti. To in kun je asibiti in ya mutu akwai gudunmuwan da za ku bayar? Ayin kana so ma ka ga ƙarshen wannan abu shikenan an wuce da shi asibiti shiro shiro ce, to kaga yanzu ganin sa zai wahala, bari in koma na dawo. Mutum biyu ɗin nan abin da za su ya wadatar, amma wannan na ɗauke da gawa, wancan na riƙe da takalminsa, wancan na riƙe da kaza, wancan kuma ina nuna hanya, wannan ina kora jama'a, wannan ina ce kai bi isa ha'ula'i. Malam ba mu ci gaba ba. In dai ɗan nan ɗan gida ne sai dai baƙi. Baƙi can wanda suke ba ƴan gida ba suka tashi suna ta irin wannan je eh to ba mamaki jahilci ba sa zuwa makaranta. Tamam mu masu zuwa makaranta ba. Ai bai kamata bai taso a cikin mu ba. Naktimu ala afwahihim bi an naj'alahum khursan kuma sai su bai bayi. Fala yatakallamu. Fala yaqdiruna ala inkari ma amiluhu. Ba su da ikon musanta abun da suka aikata shi. Ainihin min al-kufri wat takdhibi. Wa tukallimuna aydihim, hannuwansu za su yi musu magana, za su yi mana magana. Ya wanda ya taɓa sata, wanda ya taɓa matar da ba tashi ba, hannun nan zai ce ya aikata. Hannun ya cire kaya, ya cire mata kaya ko ya cire wa kansa kaya, duk hannun zai magana. Gaban Allah, in Allah na bukatan bidiyo ga bidiyo. Ga bidiyon shi kuma ya tashi yana tsaye ta. Wancan ba mata wannan na wancan bidiyon Allah la yi tasawwur lahu amru. Na duniya ne muke suranta. Sai ga mutum, ga maganar da ya faɗi ta farko, ga ta tsakiya, ga ta ƙarshe, ga yadda aiki ya gudana, ga yadda aka yi kaza.
Sannan ce ustazu akwai magana? Wato kalli bace wannan ayoyi sun ishe mu mu ji tsoron Allah. Inda muna gyaruwa to wannan ayoyi sun ishe mu mu gyaru. Wanda duk iji wannan karatu kaga bai canza ba, yana nan a inda yake, to la Allah dai bai da rabo a lahira. Kuma babu yadda za ka yi da wanda bai da rabo. Ba yadda za ka yi da shi. Haka Allah ya lice shi. Abincin jahannaman ne. Ba yadda za ka yi da shi sai ido. Sai dai a sake hanawa, a daɗa yin gargaɗi, a daɗa yin kaza saboda ma'aziratan inda rabbina. Tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum, ainihin kafafunsu su musu shaida bima kanu yaksibu. Ay tashhadu alaihim a'dha'uhum, gaɓaɓuwarsu za su yi shaida akan su bima amilu. Wa yantiquha alladhi antaqa kulla shay. Aya ta 66, walau nasha'u latamasna ala a'yunihim. Ai da mun ga dama a wannan fili na alkiyama, tudun tsibirin ko ina wuta ne wannan tsibirin, da mun shafe idon dunansu. Muga ta ya za su iya samun su hau gada. Bi an nuzhiba absarahum, mu tafiyar da ganin su, kama tamasna ala nutqihim, irin yadda muka shafe furucin su. Fastabaqus sira, su rugo hanya za su hau an je to kowa ya wuce. Ai fabadaru ilaihi li'annahu tariq ila al-wusul ila al-janna. Fa anna yubsaru, ta ila za su gani? Babu. Wa qad tumisat absaruhum, an rufe ganin su, an sha. Aya 67, walau nasha'u lamasakhnahum ala makanatihim, ai la'adhabna harakatahum, da mun tafiyar da motsinsu. Sai kaga ba maganar tafiya, motsi. Ko da zan buga misali da ni, sai na ga ani na motsi, sai da mun bai da amfani. Kawai ina tsaye ba mallam, sai na je ina, sai na ga gari na juyawa, na gudu garin irin wani gudu. Na san koya ko zai bari, ina na ga daɗuwa yake. Na zauna na ga wuntsulawa yake. Na kwanta na ga saman tana juyewa. Kayi nake ba ciki. Ana yaya ina ba komai, ku ci gaba da aiki. Ku ɗora. Allah ya kiyaye. Kila ba ni da rabo, da ina da rabo kila da na mutu a wurin nan, da na san inda na mutu. Wallahi da na yi mutuwar izza. Mutuwar izza. Wannan mutuwar da zan yi a wurin na malam. Sai ku je ce kai algarkawi, ku ci gaba da roƙa min Allah. In yi mutuwar izza me kama da irin waccan, ko kuma wata wanda Allah ya zaba min. Amma da na yi mutuwar izza. Wasu a rashin hankalin su kuka suke. Ke wannan irin kuka? A ina na mutu? A bakin aiki. Kiran da nake zuwa a gonan na mutu. Alhamdulillah. Abu ne ma ya samu. Hadal mautu sharafun li law mittu. Kama ina Allah bai yadda ba. Allah ka sa an cika da imani, Allah ka sa mu cika da imani gaba ɗaya. Amma da mutuwa ta ita ce mutuwar sharaf. Na san abin da ya kai ni a wurin. To nan ana magana na ko ba labari maimakon tafsiri ba, ma'ana akwai abun da mutum ba zai iya ba. Irin masu fara lasisi na aika ga za ka iske wani ina nan in abin ya same shi ya yi shiru. Ga ido duru ba shi baya gani. Wane, wane, wane. Ka san yadda kuke da shi, ka zo ka zauna kusa da shi, ka zauna akan gadon da yake akan gado saboda wanda kuka zama jiki. Yanzu kaga ai ba gadon da zan zauna, Abdurrahman ya zo zai ce sai ya hau kai. Ya dafa ni wane, wane ina kallon shi. Ina jin sai dai juya. Sai Allah ya sauke.
Ido na bai kiftawa, kafa ba ta daga, ka ɗaga kafa ka yar ta faɗi. Ka ɗaga hannu a yar ya faɗi. A ta in an ta da kai zaune kai wuya ya karye sai an tallabe. Sai ku dubi ɗan gidajen da ake kawo mana. Wanda shi yana ihu. Yana kuka wani lokacin ya ji bai gane lamarin ba, yakan yi ihu, amma an tawo sai an tallabe kan, sai an tallabe kan kada ilan kwasa. Yasa ba a ba yara. Sai mai ɗan gani na ce kai namiji ne kai ƙarshen ta baka san yadda yake abun nan ba, ɗan tallaba kan in ba haka ba haka zai. Sai a tallabe. To lokacin idan mutum ya zama haka, yaya za a yi? Kuma za a taka ƙasa je aljanna. Wuta sai dai a share kawai, a share filin kiyama a wurtsuna su a ciki. Masakanahum ala makanatihi. Ba motsi. Ai la adhabna harakatahu. Famastata'u mudiyyan ila al-ababi. Kasan ba tafiya zuwa gaba. Wala yarji'una ila wara'ihim. Liyab'udu anin nari don su yi nesa da wutan. Wal ma'ana anna ha'ula'il kuffari wa'innan kuffara wa'innan kafirai haqqat alaihim kalimatul azab. Kalbar azaba ta tabbata kansu, ‘yan wutan ne Allah ya riga ya yanka ya ɗora masu. Walam yakun buddun min iqabihim, ba makawan yi musu uquba. Wa fi dhalikal mawtin, a wannan wurin ma samma illa nar. Ai babu wani abu sai wuta. Kada burrizat. Walaysa li ahadin najatun illa bil uburi ala sirat. Ba mai tsira a wannan tsibirin sai ainihin sai wanda ya tsallake sirati. Wa hadha la yastati'uhu illa ahlul iman. Tsallake wannan gadan ba mai iya shi sai masu cikakken imani. Alladhina yamshuna fi nurihi, masu tafiya a cikin haskensu. Wannan ko yana nuna wani abu, jahannaman nan duhu ne kiri. Ga ‘yar hanya ta shiga ta tafi. Haka mutum zai tafi a duhun nan, ina tafiya ma ya zai daina ganin tafin hannunsa. Sai ‘yar fitilar da yake tare da ita tana haska masa. Wani fitilarsa ta haske har wani ‘yan kusa da ita, ‘yan kusa da su, wani ‘yar kaɗan, wani kaman za a ba shi kendir, to kendir ake buga misali da shi, shi aka sani a wancan lokacin da Qur'ani ya sauka. Ƙato a hannunsa kamar rini, kamar dibino. Ina haska masa. Ina kallon inda zai taka, har nesa. Siririn wuri ya bunna inda ta tsinke za a yi tsalle ne a tsallaka, yi tsalle ya tsallaka. Amma wancan baya gari. In ya faɗa rami shi, sannan ga ƙugiyoyi a kai. Kawai mutum na tafiya sai dai ji mana ƙugiya ta kawo masa bara. Ta sauka jikin mutum, ku dubi inda suke cafka kifi. In ya gano kifi inda ya sai tashi ta sai saki ƙugiyar nan kawai sai kaga ya sauka kan kifi. Sai ga ya riƙo shi. To haka kan siraɗin yake, akwai wa'annan ƙugiyoyi. Umurtattu ne da cafkar wanda aka ce su cafka. Wani su riƙe shi ɗan riƙo kaɗan yi tsinka wurin. Ba a riƙon ka bi da a ina dan ya kama leɓe farka leɓen za ka yi ta wuce da jininka da komai. Amma ya riƙo ƙashi ba zai tsinku ba. Ya riga ya cafko ƙashi ya riƙe ƙashi gam. To kaga dole haka za a ɗaga mutum rage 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 rage. Ana kallo ana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda ya san shi wani ne aka wuce da shi ce wane ne ƙarshen ta zaka ji wani ce wane ne tare muke.
An samu haɗin magana wajen?
Eh to yayi kama da wahala maganan. Tunda lokacin ina tuno wani hadisi ne na annabi cewar a nan wurin ba mai kallon kowa. Na tuna hadisin manzon Allah wancan wanda yake ce banda Aisha yake ce kuna tuna matan ku a wurin? Yace banda wuri uku. To wannan ɗaya ne daga ciki. Ba wani zai tafi faɗi ka tare.
Nan ne munafukai za su zarto su tambayi mu'minai
Eh, haske nasu suna ta da na ta ko zai kawo shi. Amma dai nan ne. Suna tahowa hasken ya mutu ɗip. Kamar yadda za su zo mutu su shigo, za su shigo jama'a za a yi aiki, to sai ka gashi duk ba ma'aikata ne ba. An tashi aiki ri mutum sama da 30 ana faɗa akan wurin aikin ɗin. A rana na yi sai a nemi mai aikin a rasa. To su wa'annan ba za a ba su fitila ba mai ɗorewa ba. Sai ana so in ka kama sai mutuwa. Mutuwa ke rabawa. Amma mutum zai shigo haya haya in ya ji yunwa ko in ya gaji ko in menene kar ka tayi aji. To da ka je wa ka aje wa aikin Allah ne fa. Wa za ka je wa ya zai yi shi? Fa aikin gandu ne, dole mu taru mu yi shi. La yastati'uhu illa ahlul imani alladhina yamshuna fi nurihim. Wa amma haula'i, amma wa'innan falaysa lahum 'inda Allahi ahadun fin najati. Ba su da wani alƙawali a wurin Allah na tsira. Ai za ka ji duk wanda ya kaza Allah ya masa alƙawari zai kai shi wuri kaza. Ba kuna harkar hadisai za ku je ba? Ana lissafto abin ko a zo da shi ba da hadisi ba, duk wanda ya aikata kaza ba zai ƙone a wuta ba, duk wanda ya aikata kaza ba zai kaza kaza ba, duk wanda yake yin kaza ba zai yi kaza ba. To su dukkan wa'annan ayyukan ana lissaftawa, da za ka kalli idon dunan jama'a in kana karatun ɗin a wasu za ka ba mai wani ma ko kallon gaba. Duk wanda ya aikata kaza zai samu yin kaza, duk wanda ya aikata kaza shi ne idan sa nake zan dinga da ce to ko don ba ma aikata ne yasa mutane ma ba su damu ba. Mu ma mai masu karatun kawai karatun ne muke ta ba mu damu da aikatawa ba. Ai faɗa wa mutane irin wannan mutanen ana faɗa musu ne kawai saboda dole ka faɗi, amma in banda ba don haka ba lokacin da zaka zo ka faɗa mutane to ka yi aikin mana bai fi ma ba. To sai dai faɗin da matsayinsa, idan ka sani baka faɗi ba sai an tuntuɓo ka. Ya aka yi maƙocinka ya ɓatar? Ya aka yi ɗanka bai biyo maka ba? Ya aka yi matarka ba ta zo ba ta ke ya ina kika bar mijinki ya lalace? Ke ga shi duk kin yi kaza kin yi kaza. Sai Allah na gaya masa. Kuma kafi ne sani da irin amsan da ya bani. Falaysa lahum 'inda Allahi ahadun minan najati fin nar. Fa in sha'a tamasa a'yunahum. In yaso ya shafe ido. Wa abqa harakatahum, ya bar motsin su. To ai shi ma kaman babu. Falam yahtadu ila sirati law istabaqu ilayhi. Ba ma za su gane hanyar ba ko da za su ruga zuwa gare shi. Wa badaruhu. Nan ko yana nuna wani buhisa in ka sai ka suranta abu tun da ba je an gani ba. Kenan filin alkiyama na da yawa. Filin ina da yawa. Kai ma ka san dole ne yawa. Tunda al'umma duka za a haɗu, aljanu da mutane. Banda ma nan mala'iku ma na nan. Na sama ta ɗaya da na sama ta biyu da ta uku da har wancan sama ta bakwai duk suna wurin. Ka san fa fili ne babba. To daga nan in an gama hisabi za a ce kowa ya tafi gidan aljanna. Kaga daga nan za a fara tambaya wajen ina ma gadar take. Ba wuri ne ba, daga nan ga gadar can. Ga shi nan a yanzu zaka fita masallacin nan ga gada nan inda aka sa kwalabati zaka bi ka tsallake, ka san ƙofa ne. Inda za ka fita kai nan haka za ce ma kai ba ƙofa nan. Nan ne ƙofar take. Dan dama daman ka fita nan. To filin kiyama ba zai ce maka ga inda ƙofar take. Sai dai in an buɗe an haska ko an haska kafin ka je inda ƙofar take. Idon ka an ce yana da kallo, ka hango ga inda take kafin ka je wurin aka yi sai ka haɗa da gudu. Ka samu ka fita daga wannan bala'i. To yanzu kai baka ba san mutum ma bai san wajen baya ganin inda ƙofar take, wa zai jira wani? Ko da bakin ban wani ɗazu da muke magana shi mana a wannan wurin da za a iya wannan ce kai ba za a iya ba. Ya sai na tambaya ka da jama'a wajen ina ne sirat ɗin yake, da Allah so mu je tafi da ni. Rike min hannu na tafi. Ai ko da can kafin a yi wannan ana kallon juna, ana sane da juna, ana magana da juna a filin kiyama, haka ce za a ruga wajen siraɗi ba mai jiran wani, ga wani makaho yana jewa kama nuna.
Ya je ya waye gari zai shiga wata ya kankame ka, in ya zame ya kankame ka, ga ciki za ku yi. Ko a duniya ana cewa ɗauko mutum a ruwa sai an yi da gaske. Sai gwani, in ba gwani ne kai ba ƙarshen ta yi babu. Maimakon ka je ceto ya kankamo ka kai ciki. To a duniya ma baka je ka kawo wani agaji ba, to me ya tsammanin ka lahira? Ai ba za ka yi da wani nuna to gashi ido babu. Ana gudu za a je wajen hanyar wajen ina zai. Wannan dubara ya dage nashi shine a lokacin mutum ba zai sassa dan yi bai yi wajen inda mutane suke yi shi ma yi wurin. To kafin yi kai wurin ma kuma shekara nawa ne? Tafiyan tsawon shekara nawa ne? Tunda dai jama'an nan filin nan ba ƙarami ne. Sannan kuma kafin a je a yi maganan abin nan, a yi maganan a tsallake wutan. Dai jama'a duk wannan maganan za mu yi. Cikin mu na kowa ba zai tsira ba sai ya tsallaka nan wani dukkan mu nan. Mazan da matan. Har ku yan ƙananan yara kuna ganin kamar ba da ku ake ba, da ku ake. Ba ana neman a ce za a tsofaffi ne kaɗai ba, a dukkan abu. In za ka yi kuka, za ka yi kuka da kyau kana ciki. Wa in sha'a, in ya ga dama, azhaba hirakahu, ya tafiyar da motsin su, falam yastati'u taqadduma. Ba za su iya matsawa gaba ba, wala ta'akhkhura. Al-maqsudu annahum la ya'burunahu. Wannan kawai dai manufa ba za su tsallake sirati ba. Fala tahsulu lahumun najatu. Tsira ba za ta samu gare su ba. Wannan ayan a dan makala ta yi. Na'am.
ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون.
Wa man nu'ammirhu, wanda muka yi masa tsawon rai. Nunakkisu, muka mayar da shi da nan ne fil khalqi. Har yadda aka muka ta yadda aka wankewa mutum fitsari yayin da ya zo duniya. To haka in ya tsufa ma za a wanke masa fitsari. In shekara suka yi shekaru. Yadda da yanzu ana sa a sa ma kaya, a yi ma menene, a yi ma wane ne, to haka nan idan mutum ya tsufa. Ta in mutum ya tsufa bai da gata. Yanzu a cikin 'ya'yan nan a duniya ma gashi. Ka wanke ma ka rasa mai ma guga. Ga abinci ka kawo ka rasa mai dafa maka abinci. Kana dafa wanda zai cire kayanka ya wanke ma ya goge ya maida a jikinka. Yanzu ma da bala'inka da faɗanka da menene ɗinka, hatta za ka ce masa zan tun da ba za ka yi min ba, ni ma ba zan ma kaza ba kuwa ba. Da haka ba a yi ma ba, to me ya tsammanin ka nan da ya zama babu? Bukan yanzu idan mutum irin wannan tsohon ya shiga ga in ka ga an zo an kewaye ka, to taro sisi ake samu. Misalin kamar irin su yana kana larɓewa rikicin ba motsi, to shi ke da to mutanen da suka zo tashin farko masu zuwa ɗin nan taro sisi suke nema. Wannan zo an je asibiti kuwa, ai wannan abun da za a samu lemo kaza a sha zai ɗan ji sauƙi, zai mimilu, ya ce ga lemon nan. Wannan to duk masu shan wannan lemon ne za su kewaye. Daga ran da aka daina kawowa, ayaba ta tsaya, lemo ya tsaya, jus ya tsaya, menene menene ya tsaya, to za a watsa ya baka. Illa man rahimahumullah. Sai yasa mutum yake roƙo Allah, kai Allah kakkame da ni arzalul umur. Ana roƙon Allah kai du'a haka. Dan ka koma arzalul umur mallam mutum zai ga wulaƙanci. Na nakis. Ka duba fa yadda kake yanzu ina kwance ma wando. Masu son ka su kwance ma wando su ɗaga kafar ka saki fitsari a ciki, ka janye wandon ɗin a wanke a mayar a ɗauko wani wandon a sama. Sannan a canza rigar, a canza ta cikin. An maka wankan tawala ɗauke daga wurin amma yadda kai wannan a tarkata gaba ɗaya a wuce da shi. Kana hawa wancan ɗin fururu. Wani kashin ya sake zuba sai su yi shiru.
Allah ma da zai shiru a dinga fesa turare. Yasa za ka ga mutum bai da za ka ga ƙuda na bin sa, ba da akwai kashi a cikinsa. Sai dai ta kai wa mutum nafkin. Wannan nafkin ɗin a ce yau an ma ka an yi wa daga an maka nafkin, kana maman ka ta maka nafkin, kuma a waye gari kana maka nafkin. Ko ɗanka ko jikarka in kana da su. Tunda matarka dai kun ruɓe tare. Sai dai fara lafiya. Matarka kun tsufa tare, waye zai ta da wani? Sai magana al'adura laƙwas da laƙwaso. Wani daga wani a ciki. Ba ka ma son ka ga mu ka ji motsin ta kusa daga ji a haka ta can wani ɗaki. Kana nishi tana nishi. Ce a to wallahi bu rabu. Sannan na kisu muka mayar da shi baya ƙwarai. Fil khalqi wanda ma mutum bai tuna bayan, ba ka tuna yaushe aka yi ma gyara. Duk yaro mai wayo ya ƙi jinin in ya fara ɗan girma ƙwaya ya ƙi jinin ka je inda ke kashi. Yana zanna kan ka bai san ganin ka. To yanzu ba haka ba, da tsufanka ko da tsufanki yau gashi za a wanke mutum, kai abun yayi mu. Nuna kiso. In za a ba yaro za a ɗura masa abinci a kawo wannan ɗan ƙyalle bai ake ce masa wanda za a san bayan an sa masa kaya aka sa masa wurin da za a ɗaura masa a wuya. Me sunan shi ma ne? A ban nafi. Wanda za a sa wa yara za su ci abinci. Ba ta hulɗa ne. Eh? Eh? Ta'awul ɗin? Oh, shi ma ko? Ba ma ki in ka ga mun yi musu a sunaye ne muka yi musu wannan ba matsala ba ne ba. Wanda za a zo a ɗaura da yar igiya a ɗauko yar igiya a ɗaga haka sai a ɗaura ko? In an ɗaura, eh? A pro. To, Hausan ba. Eh? Shi ma dai nau'in turanci ne ba Hausa? Ko ba ma yi mu, amma mu ma muna mu inda da bulatanci ne muna da shi jagare jatare. Shi kenan an zuba kunu wani ya zuba haka a goggoge a goggoge ana sa maka ma in yaro mara jin nan ne da ya kulle shi ya koshi sai ka je za ka sa masa watso ma na bakin sa. Mugu ya koshi ne kenan sai a goggoge a goggoge a cire amma kuma ya lankwashe. To a ce to dattijo ma an waye gari za a bashi abinci sai an masa wannan. Sai wannan ba karama ba ce ba. Nakisu fil qalbi. Afala yaqiluna, ba su da hankali ne? Ai idan tsoho ya mutu yana da kyau ka je ka gani. Hatta misalin gidan ko da yake asalin gidan ne ya zama akwai na ƙasa. Gidan tsofaffi, gidan gajiyayyu, kaga akwai nau'in rashin tausayi ina iyayensu. A waye gari ƴaƴayensa kai ina ƴaƴayensu. A waye gari shi sai dai je biya a banki. Bai kai baban shi nawa za ku dinga biya kula min da shi, to za ka ba da dubu kaza a wata ce, to shi kenan. Shi kenan sai dinga tura a banki. Ta banki ko ganin ka bai sanyi. So za su yi ma ɗinki su sa ma kayan sanya ebo leburori. Sa mu musulunci ba mu yadda ba, mu fi son mu dinga ganin babanmu kusa da mu. Babanmu kusa mu, jikoki su zo suna kwanciya a kansa sai ana korarsu. Wannan ya rugo da gudu ya kwanta, wannan ya ɗauko abincin sa ce ba zan ci wani sai na je wajen ba, sai na je wajen wani. Ana ka bashi huta, ka bashi huta, ana ina kuka shi ya zo ta yi da ta ko ƙyale shi ya zo. Zo zauna nan. Ya zauna yana ce ribi ina shafa ma ɗai. To kai ƙazami ne, kaza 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 daɗi ne ai wannan. To a'a a ce sai dai a biya a banki. A zo a ɗiba kai can. Na'am, to idan ba mai tarbiyya ba ƴaƴan nan yayin da aka nufa kenan. Na'am, nuna kisu fil khalqi. Afala yaqilu? Yaqulu ta'ala wa man nu'ammiru min bani adama nunakkisuhu fil khalqi ay ya'udu ila al halati allati ibtada'a minha. Yankan koma halin da ya faru daga gare ta. Halatar da'afi. Da'aful aqli wa da'aful quwwati.
Afala yaqilu anna al-adamiyya naqisun, dan adam na ƙasashe ne min kulli waje. Fa yatadaraku, su gano quwwatahu, fa yatadaraku quwwatahu wa uqulahum, fa yasta'miluna, su yi amfani da ita fi ta'ati rabbih. Ya isa ku. Ina jin lokacin ma an cinye ku. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.